Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya koka da halayyar wasu kafafen yaɗa labarai na ƙasashen ƙetare kan yadda suke yaɗa labaran da suka shafi zanga-zangar EndSARS ta hanyar cakuɗa ƙarya da gaskiya domin cimma wata manufa. A cikin wani saƙon da Shugaba Buhari ya wallafa a shafinsa na Twitter, ya ce kafafen yaɗa labarai na ƙetare, musamman CNN da BBC, sun sanya son zuciya da ƙoƙarin haddasa fitina a rahotanninsu, inda sun yi amfani da ɓangare guda wajen yaɗa labaran. Wasu kafafen yaɗa labarai na ƙetare sun wallafa rahotanni cewa ɗaruruwan soji sun buɗe wa fararen hula wuta yayin zanga-zangar EndSARS, musamman yankin Lekki da ke jihar Lagos. Idan jama'a ba su manta ba, tun a wancan lokacin gwamnatin tarayya ta fito ta musanta labarin zargin cewa jami'an tsaro sun kashe fararen hula. Asali ma gwamnati ta ce ita aka yi wa ɓarna saboda an kashe 'yan sanda tare da ƙona ofishinsu da gidan yari, duk a sunan zanga-zangar EndSARS. Dole a faɗi cewa kafafen yaɗa labarai na ƙetare ba su yi adalci ba a labarin da suke ta yaɗa yayin zanga-zangar EndSARS, musamman daga CNN da BBC. Ban ji daɗin labarin da suka yaɗa ba, wadda ko kaɗan ba a ambaci cewa an kashe jami'in 'yan sanda ba ko ƙona caji ofis, an ɓalle gidan yari ba.